إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Talata, 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 12 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Idan ba a manta ba, jiya mun fara karatu a Suratul Fathi, sura ta 48 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma, don ka faro lissafi daga sama. Mun karanta abin da ya zo daga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na dalilin saukar ita wannan sura. Sannan kuma mun fara karatu a ayoyi na farko-farko a cikinta, ma muka ce in Allah ya so ya yarda, idan mun zo yau za mu dawo daga farkonta. Da haka za mu tashi farkon Suratul Fathi, aya ta farko, insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna fatahna laka fathan mubina. Lalle haƙiƙa ya kai wannan annabi, mun yi maka buɗi, buɗi mabayyanin buɗi. Abinda ake ce ma buɗi shine wata gagaruman nasara ko ci gaba wanda yake zo ma mutum ko wata al'umma, sai a ce an musu buɗi. To a nan Allah ya ce yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama buɗi mabayyanin buɗi, ma'ana buɗin da ya bayyana, kowa ya gan shi, kowa ya ji shi. To wannan buɗi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani buɗi ne? Maluman tafsiri sun ƙara ma junansu ilimi wajen tantance wani buɗi Allah ta'ala yake nufi a nan wanda yau manzon Allah. Waɗansu malamai suka ce shi ne buɗin da aka yi wa manzan Allah lokacin da ya shiga garin Makka, ya cinye Makka. Makka ta yi saranda, ta dawo ƙarƙashin addinin Musulunci, wanda wannan ya faru a shekara ta 9 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. To waɗansu malamai suka ce wannan shine buɗin da ake nufi. Har Allah ta'ala a nan ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da buɗi a wannan ayar shine sulhun Hudaybiya, wanda shi kuma an yi shi a shekara ta 6 bayan hijira. Yadda sulhun ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mafarki ya shiga Makka yana umara. Kun san manzon Allah tun da ya hijira ya koma Madina bai ƙara dawowa Makka ba. Yana dai shauƙin ya zo. Sahabbai ma duk suna so su ga Makka, su ibada, su ga garinsu, amma kafirai sun hana. To.
To a shekara ta shidda sai manzon Allah ya mafarki. Mafarkin da ya shine ga yanan sun shiga Makka, har sun yi umara, har ma suna aski bayan ƙara umara. To mafarkin annabawa kun san gaskiya ne. Sai manzon Allah ya ce to ga mafarkin da yayi, da haka a shirya a tafi Makka, a je a yi umara a dawo. To wannan ya sa da yawa daga cikin sahabbai sun ji daɗi, sai a kamo hanya aka taho tun daga Madina. To ba zai yi ba a lokacin kawai su zo su fada Makka su shiga, dole sai an je an sanar da mutanen Makka cewa ga manzon Allah ya zo. Manzon Allah ya tara sahabban shi ya ce to wa zai je ya gaya wa mutanen Makka cewa ba yaƙi ya kawo mu ba, amma mun zo ziyara ne, da haka su janye su ba mu dama mu shiga Makka mai umara mu fito mu bar masu garinsu. Manzo Allah ya kira sai na Umar ya ce ka je ka faɗa musu. Sai na Umar ya ce a'a manzon Allah, ni in na shiga Makka matsala za a samu, domin masu jin haushi na a Makka suna da yawa, kuma danginmu ba su da ƙarfin da za su iya bani kariya in na shiga. Ina ba da shawara a tura Sayyidina Usman ɗan Affan, shi yana da mutane a Makka, wa mutanen Makka suna girmama shi, suna sauraren shi, kuma yana da dangi masu ƙarfi wanda za su iya ba shi kariya in ya shiga. Sai manzo Allah ya ce to shikenan Usman ya zo ya tafi. Sai Sayyidina Usman ya zo kama hanya ya tafi, ya shiga Makka, ya samu manyan mutanen Makka ya ce to ba yaƙi muka zo ba, ziyara muka zo, mai umara mu koma gida, muna son a ba mu dama. Sai mutanen Makka suka ce a'a, gaskiya ba za mu ba da dama a zo a yi ziyarar nan ba, amma kai in kana so kai namu ne, muna iya baka dama. Sai na Usman ya ce a shi ba zai yi ba tun da manzon Allah bai shigo ba. To maimakon su ba da wannan damar sai suka nemi a yi sulhu, manzon Allah ya haƙuri kar ya yaƙe su, yamma ya koma gida a zauna a yi sulhu. Wannan shine sulhun Hudaybiyar da ake cewa. Sai suka turo wani mutum daga cikinsu ya wakilce su, sunan shi Sahalu. Wannan mutum ya zo ya samu manzon Allah, sai aka yi wannan yarjejeniya a wani wuri da ake ce ma Hudaybiya, shi yasa ake cewa sulhun Hudaybiya. Aka yi yarjejeniya cewa manzon Allah ya haƙuri ya koma gida, amma shekara mai zuwa ya dawo ya umara. Ga shiga Makka, daga zuwa Hudaybiya cikin Makka ne ma ta haɗi, amma suka ce ba zai shiga ba. Su kuma sahabbai suna ganin a shiga da ƙarfi mana, tunda an taho da yawa kuma akwai makamai. Ya mutumin da ya baro Madina ya ci kilomita sama da 600, yanzu ya zo bai fi kilomita 7 ba, kana cewa ya koma sai shekara mai zuwa ya dawo. Manzo Allah ya ce ba komai, a ba su a haka. To akwai sauran nuqat wanda aka yarjejeniya a kansu. Daga ciki akwai cewa ba za a yi yaƙi ba har tsawon shekara 10. Mutanen Makka ba za su kai yaƙi Madina ba, manzon Allah ba zai kawo yaƙi Makka ba tsawon shekara 10. Manzon Allah ya ce ya yarda. Akwai cewa idan wani daga cikin musulmai ya ridda ya dawo Makka, mutanen Makka ba za su maida shi ba, amma duk ɗan Makkan da ya musulunta ya tafi wajen manzon Allah, shi za a maido shi. Manzon Allah ya ce ya yarda. Tun farko inda aka fara samun saɓani, da aka zo rubuta wanda suka yi sulhu, sai aka rubuta wannan shine sulhun da mutanen Makka suka yi da manzon Allah. Sai shi wannan wakilin mutanen Makka ya ce a'a, a wurinku ne yake manzo, mu a wurinmu ba manzo ba ne ba, da haka ba za a rubuta manzon Allah ba, sai dai a rubuta Muhammadu ɗan Abdullahi. Manzo Allah ya ce ba komai, a rubuta. Sahabbai suka ce a manzo Allah ya ce ku yi haƙuri a rubuta.
Wajen rubuta bismillah aka sa Bismillahir rahmanir rahim, suka ce su ba su yarda da wannan ba. Shi ma manzo Allah ya ce a cire. Su haka aka yi sulhun. In ka kalli zahirin sulhun, za ga kamar an cutar da manzon Allah da al'ummarsa. To bayan an gama wannan sulhun, sahabbai zukatansa sun ɓaci, sun yi fushi sosai. Sai manzo Allah ya ce to tunda mun yi sulhu yanzu mu koma gida sai shekara mai zuwa. Da haka duk wanda ya taho da abin yanka daga Madina ya yanke abin shi a nan. Idan an yanka, kowa ya je ya aski, mu koma gida. Da manzo Allah ya ba da wannan umarni, sai sahabbai suka yi jingim, suka yi zaman su, kowa ya ƙi motsawa. Manzo Allah ya shiga ɗakin sa yana gaya matarsa, to mutanen nan fa za su halaka, na ba su umarni sun ƙi bi. Sai Ummu Salama ta ce ka je ka aikata umarnin, za ka ga sun yi. Manzo Allah ya fito ya ce a masa aski, ana masa aski, sai kowa aka yi mai aski. Sai na Umar ya je ya samu manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, kai ba Allah ya aiko ka ba? Manzo Allah ya ce Allah ya aiko ni. Ba akan gaskiya muke ba? Manzo Allah ya ce akan gaskiya muke. Su ba akan bata suke ba? Manzo Allah ya ce akan bata suke. Ya ce to manzo Allah, ni dai ban ga dalilin da za a ce mu koma gida ba, in dai akan gaskiya muke, mu shiga garin nan ko da ƙarfi ne, mu abin da za mu yi koma gida. Manzo Allah ya ce a'a, kai haƙuri Umar. Umar ya tafi wajen Sayyidina Abubakar ya ƙara yi masa waɗannan maganganun. Sayyidina Abubakar ya faɗa mashi daidai irin abin da manzon Allah ya faɗa mashi. To kun ga sun taho cikin wannan damuwar, akan hanya ne Allah ya saukar da wannan sura. Shine Allah yake cewa mun maka buɗi. Wannan abin da aka je aka yi wannan sulhun, mutane suna kallon kamar an cutar da musulunci. Allah ya ce buɗi ne. Mun gane? Kuma ya zama buɗin. To ta yaya aka ya zama buɗi? Ta hanyoyi da yawa. Hanya ta farko, duk gwamnatin da ta ce ku zo mu sulhu, a zauna a yi sulhu tsakaninmu da ku, to wannan me yake nunawa? Ta ɗauke ku kuma a matsayin hukuma yanzu, ko ba haka ba? Don ba a sulhu sai gwamnati da gwamnati. To wannan buɗin kaga yanzu ya ɗaga gwamnatin manzan Allah, yanzu duniyar kafirai ma ta yarda gwamnatin manzan Allah gwamnati. Kaga wannan ma kaɗai babban cin nasara ne. Sannan hanya ta biyu, a lokacin ana cikin yaƙi, musulmi bai shiga Makka, kafiri bai shiga Madina. Amma yanzu an ce a aje makami shekara 10, wannan zai ba da dama musulmai suna iya shiga Makka su yi hidindiminsu, kafirai suna iya shiga Madina su ma su yi abin da za su yi. To wannan haɗuwar da ake yi, za su shigo garin musulmai, za su ga waɗansu abubuwa na musulunci sai su burge su, sai su musulunta. Musulmai sun samu damar da za su shiga garuruwan kafirai yanzu su yi wa'azi. Kun gane? To wannan damar da aka samu, sai gashi mutane da yawa suna ta musulunta cikin musulunci. Kaga ya zama me? Ya zama buɗi. Mun fahimta? To shi yasa malamai suka ce zance mafi inganci shine wannan sulhu na Hudaybiya da aka yi shine buɗin da Allah ya wa manzon Allah, wanda Allah yake faɗa a cikin wannan aya. Allah ya ce mi gaba, liyaghfira laka Allah.
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Allah ta'ala ya ce liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqima. Sannan Allah ya bari an yi wannan sulhu na Hudaybiya, duk da a zahiri ana kallon an cutar da musulmai a sulhun, amma Allah ya yi haka ne aka yi wannan sulhun liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, dan Allah ya kankare maka zunubanka wanda ka gabatar kafin zuwa wannan rana ta sulhu, wa ma ta'akhkhara, dan ya gafarta zunubanka wanda za ka yi bayan wannan sulhu. Mun fahimta? Wannan haƙuri da kuka yi da juriya da kuka nuna, kuka karɓi sulhun nan yadda aka yi, To daga cikin sakamakon da Allah zai ba ku na wannan haƙuri da juriya da kuka yi shine Allah zai gafarta zunubanka kai annabi, wanda kai a da kafin a yi wannan sulhun da wanda za ka yi nan gaba bayan an yi sulhu. Mun fahimta? To abin tambaya a nan shine, manzon Allah yana zunubi shi? Balle a ce an yafe mai wanda ya yi da da wanda zai yi a nan gaba. Wannan yasa malamai suka tattauna akan me ake nufi da wannan sulhu, afwan, me ake nufi da zunubi a wannan ayar. Akwai maganganun malamai da yawa, amma al-Imam Shaukani a tafsirinsa Fathul Qadir yana cewa daga cikin zance mafi yawo kuma wanda ya fi cancanta a karɓa shine zunubi nan da ake nufi shine abin da idan manzon Allah ya yi shi ba laifi ba ne ba, amma shi a matsayinsa na annabi yana iya zama laifi. Mun fahimta? Kamar me? Kamar lokacin da ya zo yana tattaunawa da manyan kafirai, sai ga wannan makawan, ya sunansa, Abdullahi ibn wa ibn Ummi Maktumin ya zo. Kaga manzon Allah sai bai ji daɗi ba, sai ya murtuke ya ɗaure irin bai son ya zo. Kaga wannan ai ba zunubi ba ne ba. To irin wannan su ne ake ce ma zunubi a wajen manzon Allah, amma ba zunubi ne na saɓan Allah ba. Dan kuskure ne haka wanda yawwa, wanda mu a wurinmu ma ba laifin komai ba ne ba, amma idan annabi yayi sai a kamar yayi zunubi ba shi. Kun gane? Amma ba ana nufin wannan zunubi na a saba ma Allah ba, a yi laifi, ba shi ake nufi ba. Irin waɗannan 'yan ƙananan kurakuran Allah ya ce ya yafe wa manzon Allah su, wanda ya yi a da da kuma wanda zai yi nan gaba. Mun fahimta? Sannan bayan nan Allah ya ce wa yutimma ni'matahu, kuma dan Allah ya cika maka ni'imarsa a nan duniya da kuma gobe kiyama. Duk wata ni'ima da aka yi masa alƙawari a cika mishi ita. Wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma dan Allah ya tabbatar da kai, ya shiryar da kai akan tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Sannan wa yansuraka Allahu nasran aziza, sannan kuma dan Allah ya baka cin nasara, cin nasara wadda take babban nasara. Domin wannan sulhun shi ya buɗe ƙofar duk wata cin nasara da manzon Allah ya bayan sulhun. Har daga baya ma aka zo aka ci Makka ɗin a shekara ta 9 bayan hijira, aka karya manyan dauloli na kafirai, musulunci ya yi ƙarfi ko ina aka san da shi. To wannan sulhun Hudaybiyan shine mabuɗin waɗannan duka nasarorin da manzon Allah ya samu. Shi yasa a nan Allah ya ce wa yansuraka Allahu nasran aziza, kuma dan Allah ya baka cin nasara, cin nasara wadda take babba. Na'am, Allah ya ce ni.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Na'am, Allah ta'ala ya ce huwa allazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya ce huwa allazi anzala as-sakinata, shi Allah shine wanda ya sabkar da natsuwa, ai at-tumani na natsuwa, fi qulubil mu'minina, a cikin zukatan mu'minai, liyazdadu imanan ma'a imanihim, dan su ƙara imani da Allah akan imaninsu na farko. Mun fahimta? Lokacin da aka yi wannan sulhu, aka hana sahabbai shiga Makka, hankalinsu ya tashi, sun samu damuwa matuƙa, amma sai Allah ya sanya natsuwa a cikin zukatansu. Sai suka ji sun samu natsuwa, wannan damuwar tasu ta kwaranye, har suka karɓi wannan hukunci na sulhun Hudaybiya yadda aka yi shi.
Suka koma gida cikin natsuwa. Ba dan da Allah ya saukar da natsuwa ba, ka kalli yadda abin yake. Ko ne kuka ce za ku gari kaza, kuka baro garin, kun yi tafiya mai nisa, kuma kuna da ƙarfin da za ku iya shiga garin nan, amma a tare ku a bakin garin a ce ba za ku shiga ba, ku koma gida sai shekara mai zuwa. Wahalar da kuka yi ta tafi a banza kenan. To wannan damuwar da ta kama sahabbai har suka ƙi yin aski lokacin da manzon Allah ya ce a je a yi aski. To kuma daga baya sai Allah ya saukar musu da natsuwa. Allah ya ce shi Allah shine wanda ya saukar da natsuwa fi qulubil mu'minina, a cikin zukatan mu'minai, liyazdadu imanan ma'a imanihi, dan su ƙara imani akan imanin su na da. Yanzu da suka karɓi wannan sulhun, imanin su kuma sai ya ɗaga. Mun fahimta? Wannan ya nuna mana wata aƙida daga cikin aƙidun Ahlus sunna dangane da imani, shine aƙidar cewa al-imanu yazidu wa yanqus, cewa imani hawa yake yana sauka. Imani da Allah na mutane wani lokaci yana ƙaruwa, wani lokaci kuma sai ya sauka ya ƙasa. Duk da su malaman suna kasa imani cewa imani kala uku ne. Imanin mala'iku, to shi ya kai fik, tsaye yake wuri guda, bai raguwa bai ƙaruwa, ya ƙura maleji kawai ya tsaya a nan. Ba mala'iku ba ranar da imanin su zai yi ƙasa, kullum kuma bai ɗagawa, kullum yana tsaye wuri guda inda Allah ya tsaida shi. Imanin annabawa shi kuma kullum ƙaruwa yake, bai yin ƙasa. To imanin sauran mutane wanda ba annabawa ba, shi ne yake ƙaruwa yake raguwa. Yana ƙaruwa da ƙaruwar ayyuka na ɗa'a. Idan mutum ya ƙara ayyukan ɗa'a ga Allah, sai imanin shi ya je sama. Idan mutum ya sakaci, ya watsar da waɗansu ayyuka na ɗa'a ga Allah, sai imanin ya yo ƙasa. Gwargwadon aikinka, gwargwadon imaninka. Kun ga idan azumi ya zo, yawancin mutane imanin su ɗagawa yake, saboda suna ƙara ayyuka na ibada, sai imani ya ɗaga. To wani in ya ɗaga ɗin nan, ko bayan sallah ta zo zai ci gaba da ɗagawa. Wani kuma da an ce maka an ga watan sallah, kawai sai yiwu ƙasa, sai yiwu ƙasa, sai a koma gidan jiya kuma. To imanin mutane yazidu wa yanqus. A wannan ayar Allah ya ce yayi wannan ne don ya ƙara musu imani. Ashe imani yana ƙaruwa yana ɗaguwa. Walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Idan da Allah yana so lokacin a shiga Makka ne, to ai rundunonin sammai da na ƙasai duka nawa ne? Na Allah ne. Allah yana da runduna ta yaƙi wadda za ta iya fasa Makka, manzon Allah ya shiga abin da yake so, amma ba wannan Allah yake nufi ba. Wa kana Allahu aliman, Allah ya kasance masani ne, hakiman, sannan mai hikima ne a cikin hukunce-hukuncensa. Da haka wannan sulhu na Hudaybiya da aka yi akwai hikima a ciki. Mun fahimta? To kun ga waɗannan abubuwan da aka faɗa duk buɗe ne gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya ce inna fatana laka fathan mubina, da manzon Allah yake. Sai ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Duk da manzon Allah yake. To su mu'minai su kuma wani buɗi suka samu daga wannan sulhu na Hudaybiya da aka yi? Wace nasara suka samu? Shine Allah ya ce liyudkhilal mu'minina.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Allah subhanahu wata'ala ya ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa yukaffira anhum sayyi'atihim wa kana zalika inda Allahi fawzan azima.
Allah ya yi wannan sulhu na Hudaybiya, ya sanya wa mu'minai natsuwa suka karɓe shi. Liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin, dan Allah ya shigar da mu'minai mazansu da matansu aljanna. Tajri min tahtiha al-anharu, wadda ita wannan aljannar ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. A ƙarƙashin aljanna akwai ƙoramu wanda suke gudana, wanda wasu malamai suna cewa ya kama da 5-5 wanda ake binnewa a ƙasa. Kaga ai ruwa ne da mini da yake gudana ta cikin su. Haka ita ma aljanna take, da akwai wayarin na 5-5 da aka yi na waɗannan ƙoramu na aljanna. Wani 5 ne na ruwa, wani na zuma, wani na giya irin ta aljanna, wani kuma na madara, suna gudana a ƙarƙashinta. Allah ya ce wa kana zalika, to kuma hakan ya kasance a wurin Allah fauzan azima, wani irin rabo ne wanda yake rabo mai girma babba. Ai la fauza a azamu minhu, babu wani rabo ma wanda ya kai shi, babu wani rabo ma wanda ya kai shi. To wannan shine garabasar da su kuma muminai masu imani suka samu. Bayan nan sai ya ce mi wa yu'azziba.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
Allah ta'ala ya ce wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati zannina billahi zanna as-sawi alaihim da'iratu as-sawi wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahu wa a'adda lahum jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce liyudkhilal mu'minin, Allah ya ce wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqati. Sannan kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddara haka ne ya faru shi sulhun Hudaybiya dan ya azabtar da munafiƙai, da munafiƙai maza da munafiƙai mata, wal mushrikina wal mushrikati, da mushrikai maza da mushrikai mata, azzannina billahi zanna sau'i, wanda su sun kasance suna yi wa Allah mummunan zato. Me ake nufi da mummunan zato a nan? Shine zannu annahu la yansura Muhammadan wal mu'minina. Wai su a kallon su Allah ba zai taimaki Annabi Muhammad ba, sannan ba zai taimaki mu'minai ba. Wannan shine mummunan zaton da suke ma Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a can wani wuri a cikin Alƙur'ani, man kana yazunnu allan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda yake zaton ma Allah ba zai taimaki manzon Allah a duniya da lahira ba, falyamdud bi sababin ila samai, har zuwa ƙarshen aya. Da haka wannan shine mummunan zato da suke ma Allah. Allah ya ce alaihim da'iratus sau'i, to lalle kau wata irin mummunar azaba da'iratun alaihim za ta koma zuwa gare su sakamakon wannan mummunan zato wanda suka yi ma Allah mai girma da ɗaukaka. Sannan wagadiballahu alaihim, Allah zai yi fushi da su, wala anahum, Allah zai la'ance su, wa adda lahum jahannama, sannan Allah ya tattalan musu wutar jahannama a matsayin makoma, wa sa'at masira, tir da wanda wutar jahannama ta zama makoma a gare shi. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce mi gaba.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Allah ya ce walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu azizan hakima. Rundunonin sammai da na ƙasa lillahi, na Allah ne. Duk Allah yana da rundunoni kala daban-daban a sama da su kala daban-daban a ƙasa, kuma dukkaninsu mallakin Allah ne. Allah yana da iko da su, Allah yana iya sanya su ne abin da yake so. Shi yasa a wani wuri ma Allah cewa wala ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san iya adadin rundunonin Allah sai shi Allah ɗin. Haka duk wanda Allah yake so ya halakar da shi, Allah yana da rundunoni, ba wai sai an yi amfani da waɗannan sojoji na ƙasa ba wanda ake gani. Yana da rundunoni kala daban-daban, waɗansu a sama, waɗansu a ƙasa. Wa kana Allahu azizan, lalle Allah ya kasance mabuwayi fi mulkihi, a mulkinsa. Sannan hakiman, ya kasance mai hikima ne shi Allah a cikin duk abubuwan da yake aikatawa. Duk abin da Allah ya aikata za ga akwai hikima a ciki. Idan ka tsaya kalli abin da kyau, za ga akwai hikima a ciki, ciki har da wannan sulhu na Hudaybiya da aka yi, akwai hikimomin Allah da yawa a ciki. Allah ya sa mu dace. To bayan nan Allah mai girma da ɗaukaka zai ambaci waɗansu daga cikin ni'imomi wanda yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙari akan wanda suka gabata. Allah ya ce mi inna arsalnaka.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Na'am. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran. Allah ya ce lalle mun aiko ka kai annabi. Ai ba asnaka ila kafa, mun aiko ka ga duka mutanen duniya, shahidan ala ummatika fil qiyama, dan ka zama mai shaida ga al'ummarka a gobe kiyama. Wannan shine hikimar aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana daga cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya zama mai shaida ga al'ummarsa. Yaushe ne zai yi wannan shaidar? Yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Ala ummatihi, shi zai ma al'ummarsa shaida. Shaidan me zai musu? Allah zai kirawo mutanen annabi Isa, ce an turo muku manzo? A ba turo mana manzo ba. Sai a kirawo annabin, kai ba na aike ka ba? Sai ya ce na ji. To sun ce baka zo ba, ce a na ji. To waye shaidar ka? Sai ce al'umma annabi Muhammad. Sai a kira al'umma annabi Muhammad, ku kuna shaida wannan annabin ya je? Sai al'umma ta ce eh, muna shaida. Me dalilin ku? Ai alqur'ani ya gaya mana annabin ya je. To kuna da shaida? Eh, muna da shaida. Waye shaidar ku? Sai al'umma ta ce manzon Allah. To sai manzon Allah sai ya zo ya ba da shaida. Shine Allah ya ce inna arsalnaka shahidan, lalle ya kai wannan annabi, mun tura ka ka zama mai shaida ga al'umma ka ranar alkiyama. Wa mubashiran, sannan mun aiko ka dan ka zama mai bushara, liman amana minhum fid dunya bil jannati, kai bushara ga duk wanda ya imani cewa akwai aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi dan ya bishara cewa wanda ya bi Allah, ya yi imani da Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, aljanna, wanda ya yi kaza, aljanna. Kun ga bishara ce yake. Sannan wa naziran, mun aiko ka zama mai gargaɗi, ay munziran mukhawwifan fiha man amila su'an binnar. Kayi gargaɗi ga mutane cewa duk wanda ya kaza akwai wuta, wanda ya kaza akwai wuta, wanda ya kaza akwai wuta. Gargaɗin manzon Allah kenan. Kaga waɗannan manyan ayyuka ne wanda na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yin bishara ga muminai, gargaɗi ga kafirai, sannan kuma yin shaida ga al'umma ranar alkiyama. Mun fahimta? To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi wannan aiki, ya zo ya yi bishara cewa duk wanda ya kaza aljanna, wanda ya kaza aljanna. Kai a wani hadisi ma manzon Allah ya ce duk kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ce bai shiga. Sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, wane ne zai ce bai shiga aljanna? Sai manzon Allah ya ce wanda duk ya min da'a shine ya shiga aljanna, wanda ya saba mun shine wanda ya ki shiga aljanna. Kaga manzon Allah ya wannan bishara.
Sannan manzon Allah ya zo ya yi wannan gargaɗin, ya gaya mana abubuwan da ke kai mutum wutar jahannama don mu nisance su, gargaɗi ne. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kammala waɗannan ayyuka wanda Allah ta'ala ya sanya shi. Sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya manzon Allah a wannan matsayin na mai gargaɗi, na mai bishara, don a yi imani da shi, don a yi imani da Allah, a yi imani da manzon Allah. Shi yasa Allah a gaba ya ce litu'minu billahi.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi. Mun sa manzon Allah ya zama mai bishara, ya zama mai gargaɗi. Litu'minu billahi, dan ta hanyar wannan bisharar tashi da gargaɗi a samu waɗanda za su yi imani da Allah, wa rasulihi, a samu wanda za su yi imani da manzon Allah. Da manzon Allah ya zo ya bishara, waɗansu sun yi imani, waɗansu sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah. To Allah ya sanya shi ya zama mai bishara, mai gargaɗi, don a yi imani da Allah, a yi imani da manzon Allah. Wa tu'azziruhu, kuma dan a girmama ko a taimaki shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ay yansuruhu, dan a taimake shi wajen me? Wajen wannan bishara, wajen me? Wajen wannan gargaɗin. A taimaka mashi a isar da saƙon shi. Sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, sun taimaka mashi, sun taimaka wa manzon Allah a da'awar shi, waɗansu da kuɗi, waɗansu da ƙarfinsu, waɗansu da tunaninsu, waɗansu da iliminsu, waɗansu da baiwar da Allah ta'ala ya musu. Manzon Allah ya ce duk duniya ba dukiyar da ta taimaki da'awar shi kamar dukiyar matar shi da ta abokinsa Abubakar. Su ne da an ce a kawo kuɗi za a yi kaza sai su ba da, da an ce a taimaka sai su kawo kuɗi su ba da. Irin su Sayyidina Umar, irin Sayyidina Khalid ibn Walid, irin Sayyidina Ali, su kuma sun taimaka da ƙarfin da Allah ta'ala ya ba su da basira ta ƙwarewa a filin yaƙi. Sun taimaka wa manzon Allah da'awar shi ta kai. Shi ne Allah ce wa tu'azziruhu, dan ku taimake shi, wa tuwaqqiruhu, kuma dan ku girmama shi. Ya zama mai bishara da gargaɗi a cikin ku dan ku dinga girmama shi a matsayinsa na manzo wanda Allah ya aiko muku. To kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi aiki da wannan ayar, suna girmama manzon Allah matuƙa. Wani sahabi ya ce idan manzon Allah yana magana, sahabban da ke gaban shi yadda ka san an ɗora tsuntsu saman kansu, an ce ga tsuntsu nan kar su bari ya tashi, saboda irin natsuwar da suke yi a gaban shi da yadda suke girmama shi. Wani mutum da ya zo ya ga sahabban manzon Allah lokacin da aka yi sulhun nan na Hudaybiya, ya zo ya ga yadda sahabbai suke girmama manzon Allah, da ya koma ya tara mutanen Makka ya ce musu, ya ku mutane na, kun gani nan na yawon duniya, na je fadar manyan sarakunan duniya. Ya ce na je fadar sarki Kaisar, na je fadar sarki Kisra. Ya ce amma ina rantse muku da Allah, tun da muke yawo a duniya ban taɓa ganin wani ɗan adam wanda mutanen suke girmama shi ba irin yadda sahabban Annabi Muhammad suke girmama Annabi Muhammad. Ya ce bai taɓa gani ba. Ya ce mutumin nan idan ya kaki zai tofar da majina, saboda girmamawa ba su bari majinan manzon Allah ta je ƙasa, da ya tofar da ita wani zai tsalle ya caɓe ta ya shafa a jikin saboda girmamawa. Idan yana alwala, ya ce kadu ya katiluna ala wadu'ihi, yadda ka san za su yi yaƙi a kokowar da suke wurin samun ruwan alwallan manzon Allah. Manzon Allah bai alwala ruwan ya tafi a ƙasa. Idan yana alwala tarbawa suke, ruwan yana zuba cikin wani kwano. In ya gama alwallar, mai sha ya sha, mai shafawa a jikinsa ya shafa. Wa ka taɓa ganin ana ma haka in ba manzon Allah ba? To shine ma'anar Wa tu'azziru wa tuwaqqiruhu. Haka sun girmama shi. Idan suna magana gaban manzan Allah, ƙasa suke yi da muryarsu, ba su yadda muryarsu ta hau saman ta manzan Allah. Kai wani sahabi ba da Allah ya bashi murya babba, kawai shi yana magana sai ya ji magana shi ta hau saman ta manzan Allah. Sai ji tsoron kada Allah ya halakar da shi, kawai sai daina zuwa. Sai da manzan Allah ya ga kwana biyu bai gan shi bai ce kai ku kirawo shi, kai ya ka daina zuwa ne? Sai wallahi ka ga manzan Allah, ni Allah ya bani murya babba, in ina magana sai ya ji muryata tana hawa saman ta haka, ina tsoron kada Allah ya kama ni. Manzan Allah ya ce kai ba da kai ake ba, kai haka Allah ya halicce ka, zauna kai ta maganar ka. Ana nufin mutum da gangan ya daga muryar shi ta je samantawa. To kaga haka suka dinga girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ma da muka zo bayan shi ana son mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ko yanzu ka je bakin kabarin manzon Allah ba son ka daga sauti. Har yanzu wannan girmamawar tana nan a gabansa, ba za ka je kana hayaniya kana kwaratsi ba. In za ka yi magana so ake kai ƙasa ƙasa da muryarka, saboda kana gaban kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ce wa tusabbihuhu, kuma dan ku zama masu yin tasbihi ga Allah bukuratan wa asila, safiya da yammaci, ay bil gadati wal ashi, safiya da yammaci. Shi yasa Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya zama mai bushara kuma ya zama mai gargaɗi. Wannan ayar tana nuna mana wajibcin a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne musulmi ya imani da manzon Allah, kuma wajibi ne musulmi ya girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya ake girmama manzon Allah? Babbar hanya ta girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yi masa da'a fi ma amara, cikin abin da ya ci, da fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da kanka, sama da kowa a duniya. Wannan yana cikin girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan da Allah ta'ala ya gama ambatan wannan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'ummarsa, to kuma yanzu Allah ta'ala zai ba mu labarin abin da ya faru a lokacin da aka yi bai'atu Ridwan. Shine wannan bai'a da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda malaman tarihi suke ce mata bai'atu Ridwan. Kafin mu karanta ayar, bari in ɗan ba da labarin yadda abin ya faru a taƙaice, yadda za mu ƙara fahimtar ayar, kamar yadda al'imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya kawo a tafsirinsa. Lokacin da manzon Allah ya zo za ya shiga Makka ɗin nan, kafirai suka tare, aka zo aka yi wannan yarjejeniya. To kafin a zo a yi wannan yarjejeniya ta sulhun Hudaybiya, ai a baya mun ce manzon Allah ya tura Sayyidina Usman. To da Sayyidina Usman ya tafi, sai ya daɗe bai dawo ba, ana ta jiran shi bai dawo ba. Nan da nan sai jita-jita ta fara yawo cewa an kashe Sayyidina Usman. Kuma a lokacin akwai yiwuwar kafiran Makka suna iya yin haka ɗin, amma ba a kashe shi ɗin ba. Kusan rumu aka fara yawo, to wani mutumin nan har yanzu ya ƙi dawowa, ko an kashe shi ne? To da manzon Allah ya samu labarin abin da ake yaɗawa, sai ya ce to a zo a yi masa mubaya'a. Kowane soja ko kowane ɗaya wanda ya shiga cikin wannan runduna ta yaƙi, kowanne runduna ta manzon Allah, ya zo ya manzon Allah mubaya'a akan cewa ba gudu ba ja da baya, in dai an kashe Usman to za su yaƙi Makka, sai dai in su ma su ƙare, amma ba gudu ba ja da baya. To wannan ita ce mubaya'ar da aka yi wa manzon Allah. To yadda aka yi mubaya'ar shine sai manzon Allah ya aza hannunsa, kowane mumini cikin wanda suke wannan wurin shi ma sai ya zo ya aza hannunsa akan hannun manzon Allah, cewa ni ya sadaukar da rayuwarsa akan duk abin da manzon Allah ya ce ai a wannan ranar shi za a yi. In manzon Allah ya ce a shiga Makka sai an ɗauki fansar Hassan Usman, to za a shiga. Kowa sai da ya zo ya ɗora hannunsa akan hannun manzon Allah ya yi wannan mubaya'a. Mun fahimta?
To da aka gama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannun shi sama, ya ce, ya jama'a, kun ga wannan hannun? Suka ce eh. Sai ya ce, to wannan hannun zai wakilci sai na Usman ya masa mubaya'a tunda bai dawo ba. Sai ya ɗora hannunsa akan hannun mubaya'ar sai na Usman kenan. Da haka shi sai na Usman baya nan aka yi wannan mubaya'a, amma manzon Allah ya wakilce shi ya masa mubaya'a a madadinsa. Yanzu cikin waɗanda suka yi mubaya'a, mubaya'ar wa tafi zama mubaya'a ga manzon Allah? Ta Sayyidina Usman. Shi yasa lokacin da 'yan tawaye suka zo suna cewa ai baka ma yi mubaya'a ba, ya ce aikin banza yi, ni da ma manzon Allah ya min mubaya'a, ko kowa ya je ya bakan shi, amma ni manzon Allah ne ma ya min. Yanzu ka zo ka ce ban yi mubaya'a ba. Mun fahimta? To sannan mubaya'ar, in ma an ce manzon Allah bai ce ga ta Usman ba, me laifin Usman? Aiken shi ba aka yi. Ko ba shi bai dawo ba, balle a ce ya zo ya ƙi mubaya'a. Ko ba mubaya'ar ba kanwa aka yi ta? Kan shi. Mun fahimta? To wannan ita ce ake ce ma bai'atu Ridwan. Mutanen da suka yi wannan bai'ar, sahabban da suka yi wannan mubaya'ar, manzon Allah a hadisi ya ce gaba ɗayan su yan aljanna ne. Duk wanda ya zo ɗora hannunsa ɗin nan an ba shi aljanna. Da haka suna da falala ƙwarai da gaske. A tsarin martaba ta sahabbai, idan ka ce khulafa'ur rashidin, ai su huɗu ne ko? To bayan su sai baqiyatul ashratul mubashirin bil janna, sai sauran shidda wanda suke ba da me, wanda suka yi al ashratul mubashirin bil janna, suke biye ma waɗancan guda huɗu, su ne a martaba ta biyu. To bayan su sai sojojin da suka je yaƙin Badar, bayan su sai sahabban da suka yi wannan bai'a. Har ma akwai malaman da suka yi saɓani tsakanin waɗannan mutanen da suka yi bai'atu Ridwan da waɗanda suka je yaƙin Badar, suwa suka fi wani. Waɗansu ce 'yan yaƙin Badar, waɗansu ce 'yan bai'atu Ridwan, amma dai zance mafi inganci na malamai shine sojojin Badar sun fi su, amma su ke bi musu. To kaga matsayi ne babba. Insha Allah ta'ala, idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 10 yadda aka yi ita wannan bai'a din, in Allah ya so ya yadda. A nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe, da izinin Allah za mu ci gaba akan aya ta 10 insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladai. A kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ka ba mu ikon guje mata. Mu ƙara sanya ƙasar mu cikin addu'a. A kun ga wannan ta'addanci da ake yi, abun kullum yana ƙara yin muni kuma yana ƙara taɓarɓarewa. Al'amuran tsaro a ƙasar nan kullum suna ƙara lalacewa, kullum suna ƙara ci baya, rayuwar mutane kullum tana ƙara shiga cikin haɗari. A yanzu ɗin nan da muke magana, kun sani akwai yara 'yan makaranta na garin Kuriga a cikin Chikun Local Government a jihar Kaduna, wanda yaran nan sun tasamma 300. Waɗansu 'yan firamare ne, har 'yan aji ɗaya, akwai 'yan aji biyu, waɗansu kuma 'yan sakandare ne, wanda ɓarayin daji suka zo suka tafi da su cikin daji. Wani abin sai ya baka haushi, ya baka dariya, ya baka mamaki. Wai yanzu waɗannan ɓarayin abin da suke cewa ba za a sako waɗannan mutane ba sai an ba su kuɗin Najeriya tiriliyan 20. Kaga wanda ai hauka ne. To gwamnatin ma ina ta gansu, balle waɗansu mutane. To abin sai ya baka mamaki, ya baka haushi, ya baka dariya. To kuma bayan wannan akwai wasu yara su ma a Sokoto, na ji su ko 15 ne, wanda su ma ɓarayin daji suka je suka ɗauke su a makaranta, su ma suka yi gaba da su. Wannan duka yana ƙara nuna mana halin da ƙasar nan ta kai ta fuskar tsaro. Sannan a can yankin Borno akwai wani sansani shi ma na 'yan gudun hijira, inda shi ma 'yan Boko Haram suka je, ana maganar su kuma sun ɗauki mata sama da 200 su ma ko wani abu kamar haka. To mu sanya waɗannan bayan Allah a cikin addu'a, Allah maɗaukin sarki ya kuɓutar da su, Ya sanya musu mafita, ya maido su zuwa ga iyalansu da danginsu cikin aminci. Allah kuma mai iko ne akan haka. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare rayukan musulmai a duk inda suke, mazansu da mata, ya amintar da su a jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu. Waɗannan yara da aka ɗauka, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka maido da su zuwa ga iyayensu da danginsu. Allah, a inda suke, Allah ka tsare su, Allah ka amintar da su, Allah ka kare su daga shiga cikin yanayi na wahala ko kunci ko damuwa. Allah ka sanya musu hanutsuwa, ka sanya musu haƙuri da juriya. Allah ka kuɓutar da su, ka maido su zuwa ga danginsu. Waɗanda suka yi wannan aiki na ta'addanci, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ɗauki mataki a kansu irin wanda ya dace da zaluncin da suka yi. Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka lalata mugun nufinsu ya Allah. Allah ka mai da mugun nufinsu a kan kansu ya Allah. Allah muna roƙonka, Allah ka kawo sula da za a sako yaran nan da kansu ba tare da an ba su ko ƙwandala ba. Allah kuma mai iko ne akan haka. Haka sauran garuruwanmu a jihar mu ta Katsina, ƙananan hukumomin da suke fama da wannan musiba, irin Jibiya, irin Kurfi, irin Ɗan Musa da Batsari, Dutsen Ma da dai sauransu. Allah muna roƙonka, Allah ka yaye mana wannan hali, ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don rahamarka da kuma tausanka. Allah kuma mai iko ne akan haka. Sannan mu sanya 'yan uwanmu Falasɗinawa a cikin addu'a. Kun ga ga azumi ya zo, amma kuma har yau ɗin nan Isra'ila bata fasa kai hare-haren da take kaiwa da manyan makamai akan waɗannan 'yan uwa namu ba. Suna cikin hali, suna cikin yanayi. Da haka mu taimaka musu da addu'a, Allah ta'ala ya tausaya musu, ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Allah ya mai da mugun nufin ƙasar Isra'ila a kanta. Allah ka watsa wannan ƙasa, ka tarwatsa su ya Allah. Allah kar ka cika musu burinsu. Sannan mu ƙara sanya kawunanmu cikin addu'a, halin tsadar rayuwa da muke a ciki, Allah ka yalwata mana, ka azurta mana. Allah ka kawo mana sauƙi a rayuwarmu. Allah ka ba mu ikon yin al'amuran da suka shafi rayuwarmu cikin sauƙi ya Allah. Allah ka janye mana tsadan nan, ka sauko mana da farashi, ka janye mana tsoronmu, ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah mai iko ne akan haka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.